Dubiya sun yawa, 'yan zuwa dubiya sun yawa, an ce mu gaya muku ana ma damun mutane suna yin yawa a wajen harkan dubiyan nan. Dubiyan nan ta Adamu Zango, yau a bar shi ya huta.
Wai kai dan Allah dan Annabi G Fresh, yaushe zaka yi hankali? Wane ne ya ce maka Adamu baya son mutane suke zuwa dubin shi ko wani kaza zaka ce an dame shi an yi kaza? Kuma Adamu zaka iya zuwa ka tarar da mutane miliyan yon miliyoyin, Adam Zango ake magana, har zaka zo ka kafa kyamara, shi ya gaya maka? Adamu na mutane shi yayi wannan maganar da kai? Dalla wannan shirme kake yi G Fresh, ka fita, jahilci hauka ne.
Murja ta yi kace-kace da G-Fresh a kan rashin lafiyar Adam A. Zango. Bello Turji ya kafa sabuwar doka a Zamfara. A halin yanzu dai mai haɗawa ta haɗo uba da ‘ya sun hau sama sun faɗo, wato G-Fresh da ‘yarsa, tunda a kodayaushe dama yana kiranta daughter, ma'ana ‘yarsa, ita ma kuma ta karɓa domin tana kiransa babanta amma na bariki. To yanzu dai rigima ta kaure akan waɗannan uba da ‘ya akan rashin lafiyar Adam A. Zango. Tun lokacin da wannan hatsari ya faru da aka kai Adam A. Zango asibiti aka kwantar da shi, mutane daga ko'ina suka fara zuwa duba shi domin ganin halin da yake ciki. Wanda akan wannan ne G-Fresh ya fito ya yi bidiyo, har a cikin bidiyon nasa ya ce sa shi aka yi ya faɗa. Ga dai abin da G-Fresh ɗin ya wallafa akan shafinsa na TikTok.
'Yan zuwa dubiya sun yawa, 'yan zuwa dubiya sun yawa, an ce mu gaya muku ana ma damun mutane suna yin yawa a wajen harkan dubiyan nan. Dubiyan nan ta Adamu Zango, yau a bar shi ya huta, a bar shi ya huta. Da ba an watsar da shi ba ma, da Adamu Zangon duk ba an watsar da shi ba, ana cewa ta kare mai. Eh, mutum nawa ne suke surutai da cewar ai ta kare mai, ta kare mai, ba abin da zai iya, wallahi tallahi ta watse mai, ba shi da kuɗi, ya yi kaza, ya hau live yana waye yana kiran account number. Shine yanzu da yawa wasu ma za su zo dubiya. Ba ma son dubiya irin wannan, mun gane? Ba ma son dubiya irin wannan. Da can ai akwai waɗanda duk sun wawwatsar da shi. Yauwa, ba wai ina magana ne akan Lilin Baba ko Ummi Rahab ba, ba akan waɗannan nake magana ba. Akwai wasu mutane wanda suna nan suna cewa Adamu Zango ta ƙare mai.
To wannan magana da ta G-Fresh, Murja tana ganin cewa kwata-kwata babu hankali a cikinta, babu kuma sanin ya kamata. Sannan maganar tashi ba ta da ma'ana ko misƙala zarratin. Domin kuwa ba abin da wannan magana ta G-Fresh za ta haifar sai rashin zaman lafiya da rashin jituwa. Tunda a bayanin G-Fresh ɗin ya ce mutane a baya sun watsar da Adam A. Zango, yanzu kuma suna zuwa duba shi. To kenan so yake Adam A. Zangon ya fusata ya dinga koran masu zuwa duba shi tunda a da sun watsar da shi? Don haka dai akan wannan magana Murja ta bugi ƙirji ta kira G-Fresh jahili, sannan kuma ta ce masa jahilci ba hauka ba ne.
Wai kai dan Allah dan Annabi G Fresh, yaushe zaka yi hankali? Wane ne ya ce maka Adamu baya son mutane suke zuwa dubin shi ko wani kaza zaka ce an dame shi an yi kaza? Dan Allah dan Annabi ku rinka haddasa zaman lafiya. Komai a ce yan TikTok, komai a ce yan TikTok. Mutum yana asibiti ba shi da lafiya, kai kuma kawai ka zo ka dasa kyamara. Ba da Allah, fita mana da Allah, fita da Allah. Na san kana da content ɗinka da zaka yi, ba wai rashin content da ya sa ka karke neman followers ko kake neman kaza ko kaza, duk ka girmi wannan shirman. Dan Allah mu san menene ya kamata mu rinka faɗa a cikin bakin mu. Shi Adamu shi ya ce maka kar a je gurin shi? Ai duk wanda bai je gurin Adamu ba a yanzu ya tabbata cikakken makiyinsa ne. Dalla wannan ba baraga da TikTok ba ne ba. Kuma Adamu zaka iya zuwa ka tarar da mutane miliyan yon miliyoyin, Adam Zango ake magana, har zaka zo ka kafa kyamara, shi ya gaya maka? Adamu na mutane shi yayi wannan maganar da kai? Dalla wannan shirme kake yi G Fresh, ka fita, jahilci hauka ne.
To mutane dai sun yi watsi da maganar G-Fresh, sun yi fatali da ita, sun ci gaba da zuwa asibiti inda A. Zango yake a kwance suna duba shi. Ga ma ziyarar da su Samha M Inuwa da Amal Umar suka kai masa.
To jama'a, zan ƙara ba.
Bestin ya samu lafiya. No, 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 no. Besti ya samu lafiya, alhamdulillah, muna wa Allah godiya. Masoya kuma ci gaba da yi masa addu'a, Allah Ubangiji ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya.
Ki gode musu, ai su ma sun taya mu da addu'a.
Eh, muna godiya masoya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Ga Amal ta zo gaishe shi. Ta kai mishi abubuwa da yawa. Amal, muna godiya, kin kai besti na abubuwa da yawa. Amal, na gode. A matsayina na besti.
Ke kuma sunan ki?
Wallahi ga nan bai da
Ba kawa suka yi ba ke.
Ba kawa suka yi.
Ci suka yi.
Haka zalika shi ma Ali Nuhu tare da tawagarsa sun je har asibiti sun duba Adam A. Zango, wanda Ali Nuhun ma shine kacokan yake ɗaukar nauyin zaman Adam A. Zangon a asibiti. Wato duk kuɗin da aka kashe kuma ake ci gaba da kashewa, tun daga kan naira 1 har ma ko naira miliyan nawa ne daga aljihun Ali Nuhu suke fita.
Haka ne wallahi, sanu. Ai na ga Allah, bismillah. Allah mun gode maka ko.
Tun lokacin da wannan ibtila'in ya faru da Adam A. Zango, mutane ke faɗan abubuwa iri daban-daban akan hatsarin. Wani ma har cewa yayi hatsarin da Adam A. Zangon yayi shiryayyen al'amari ne, wato shirya shi aka yi. Wato dai kamar yadda ake zaunawa a shirya fim, haka shi ma Adam A. Zango ya zauna ya shirya wannan hatsari ya kuma tsara shi. Bari dai ku ji wannan magana daga bakin mai ita.
Makaryatan banza, makaryatan ofi. Tunda Adam A. Zango yake bai taɓa yin shooting ɗin da ta samu karɓuwa a duniya irin wannan shooting ɗin da ya ba. Ya fito ya yi shooting ɗin sallah saboda fim ɗin ta samu karɓuwa. Kawai masoya kuka fito kuna ta yaɗa abin da gaske wai A Zango ya yi accident. Waya ba wani accident ɗin da A Zango yi, karyan banza, karyan ofi ne. Wallahi shooting ne kawai aka yi. Kuma wannan fim ɗin da kun ki da kun so, wallahi wannan fim ɗin sai ta samu karɓuwa fiye da yadda ba kwa tsammani a duniya. Wallahi A Zango baka taɓa yin fim ɗin da ta burge ni ma irin wannan fim ɗin ba. Ka duba fa kamar da gaske, ku ga yadda motan aka buga kamar da gaske. Huhu, takwara, wallahi takwara ka ci ubansu. Na rantse da Allah, Zango baka taɓa yin fim ɗin da ta burge ni wanda za ta samu karɓuwa fiye da yadda ba a tsammani irin wannan fim ɗin ba. Wallahi tallahi wannan fim ɗin kai dorin uwa kai makiya makiya alkuran sai dai ku ji kunya.
Bayan wannan kuma a gefe guda wasu har cewa suke wai an gwangwaje Adam A. Zango da kyautar dalleliyar mota sabuwa gadagal wadda zunzurutun kuɗinta ya kai kimanin naira miliyan 200, wanda shi ma dai labari ne na ƙanzon kurege, wato na ƙarya. Kawai wasu ne ke zama su tsara labarinsu su shirya shi su kuma yaɗa shi a shafukan sadarwa.
An ba wa Zango motar naira miliyan 200 da 'yan kayi. Wannan labarin ana cece kuce a kansa, don haka yau zan warware muku zare da abawa. A cikin wannan bayanin da zan muku yanzu, zan tabbatar muku da cewa an ba wa Zango wannan motar ko ba bashi ba. Wannan labarin ban yarda da shi ba, saboda Zango yanzu haka yana garin asibiti, kuma babu wani labari ingantacce da ya fito da cewa an ba wa Zango wannan motar. Mutane suna ta ɗora labarin ƙarya. Dama haka ne, daga mutum ya samu wani ibtila'i na asarar wani abubuwa ko kuma oke daga mutum ya samu wani ibtila'i na rayuwa, kwatsam sai a zo ana ɗora labarin ƙanzon kurege. Jama'a, ku daina aikata wannan abin domin abin ba shi da amfani. Adam A. Zango dai har yanzu iya garin asibiti, sannan har yanzu ana ci gaba da duba lafiyarsa. Don haka babu garantin labarin, don haka babu tabbacin labarin cewa an bashi wannan motar.
Wannan kenan. A wani labarin kuma Bello Turji ya kafa sabuwar doka a jihar Zamfara da kuma jihar Neja. Shugaban 'yan bindiga wanda jami'an tsaron Najeriya ke cewa suna neman sa ruwa a jallo, wato Bello Turji, ya kafa wa al'ummar jihar Zamfara da al'ummar jihar Neja wata sabuwar doka wanda duk wanda ke son kansa da arziki, duk wanda yake so kar ya zama sheƙaƙƙe wato matacce, dole ya bi wannan doka ta Bello Turji. Shugaban 'yan bindigar dai, wanda wasu ma ke kiransa shugaban ƙasar Najeriya, wato Bello Turji, ya ware wasu yankuna ne a jihar Zamfara da jihar Neja, inda ya kafa wa manoma na yankunan doka akan cewa ko suna so ko ba sa so, ko sun shirya ko ba su shirya ba, dole ne su yi karo-karo su haɗa masa kuɗi naira na dukan naira har naira miliyan 50, wanda idan sun biya wannan kuɗi ne sannan zai ba su dama su yi aiki a gonakinsu. Rahotanni sun bayyana cewa Turji ya tura wannan baƙin saƙo ne ɗauke da bayanin yadda za a haɗa masa kuɗin, inda ya tura wa mazauna yankin tsallaken Gulbi a ƙauyen Fakai, wato da ke cikin ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara, har zuwa wani ƙauye da ake kira ƙauyen Ƙaya da ke kan iyakar jihar Neja. Dukkansu Turji ya kafa musu wannan doka domin su haɗa masa kuɗi naira miliyan 50. Hakan ne kuma zai ba su dama su yi aikin gonakinsu lami lafiya cikin salama. Shi dai dama Bello Turji ba wannan ne karo na farko da ya kafa wa manoma dokar biyan sa maƙudan kuɗaɗe kafin su yi aikin gonakinsu ba. Ya sha kafa wa manoma wannan doka ta karɓar kuɗaɗe maƙudai a hannunsu na haraji, musamman a jihohin Sokoto, Zamfara da kuma Katsina. Sharaɗin kuma da Turji ke kafa manoman shine sai sun bashi waɗannan kuɗaɗe sannan za su iya aiki a gonakinsu. Idan kuma ba su biya shi waɗannan kuɗaɗe ba, to fa sai dai su haƙura da aikin gonakinsu. Wannan tsari ya kassara iyalai da dama, sannan ba iya manoman kaɗai ba, har da sauran jama'a musamman a arewacin Najeriya Sun shiga matsanancin hali na yunwa da talauci.